Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabiu Gwadabe. A ranar 20 ga Mayun 1999 mutumin da ya fara miƙa soja mulki a Najeriya ya rasu. Muƙaddashin shugaban ƙasa Nwafor Orizu shi ne ya miƙa sojoji mulki a shekarar 1966. A ranar Lahadi 16 ga Janairu da ƙarfe 12 saura minti 10 na dare, Nwafor Orizu ya yi wa 'yan ƙasa jawabi a kafafen yaɗa labarai. A jawabin nasa ya buƙaci babban hafsan sojin Najeriya Manjo Janar Aguiyi Ironsi da ya karɓi ragaman mulkin ƙasa a madadin Majalisar Ministoci ta Tarayya. Wannan ya biyo bayan yunƙurin juyin mulki da wasu matasan soja suka yi ranar Juma'a da daddare da suka kashe Firaminista Abubakar Tafawa Balewa da Firimiyan Arewa Ahmadu Bello da kuma Firimiyan Yamma Samuel Ladoke Akintola. Nwafor Orizu, wanda shine shugaban Majalisar Dattawa, ya zama muƙaddashin shugaban ƙasa ne bayan da shugaban ƙasan Dr. Nnamdi Azikiwe ya tafi hutu ana dab da juyin mulkin. Ya kuma miƙa mulki ga sojin ne bisa sahalewar ministocin gwamnatin Firaminista Tafawa Balewa. Daga cikin ministocin da suka zartar da hukuncin har da ministan sufuri Zanna Bukar Dipcharima, ministan ayyuka Shehu Shagari, ministan makamashi da ma'adinai Yusuf Maitama Sule, ministan shari'a Teslim Ilyas da muƙaddashin ministan tsaro Ibrahim Tako Galadima. Bayan miƙa mulkin ga Janar Aguiyi Ironsi, Nwafor Orizu ya bar siyasa inda ya koma malamin makaranta. A rana irin ta yau ne kuma, wato 20 ga watan Mayun 1999 ya rasu a ƙasar Jamus. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi kowace rana.